Da zuwa wannan tasha mai suna Wambai Writers TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirinmu wanda ƙungiyar Wambai Writers Association ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau ina ɗauke da ci gaban labarinmu mai suna Ƙannen Miji, wanda marubuciyarmu Amina Giɗaɗo Hamma ta rubuta. Ni Mrs. Maimali zan karanto muku. Shafi na biyu. Misalin 11 sai ga wayar Mairamu tana ringing, ta ɗaga ta kara a kunnenta, sai ta ji Rashida ta hauta da surutu. Don me baki zo kika tashe mu ba? Ta ce ku yi haƙuri Hajiya ƙarama, an samu akasi ne lokacin Hajiya ta aika Aliyu ya kira mata Mairamu, sai ya ji tana cewa don Allah ki yi haƙuri Hajiya ƙarama. Ya sa hannu ya karɓi wayar, ya ji irin rashin mutuncin da Rashida take wa matar da ta kusa ta kai sa'ar mahaifiyarsu. Take ya ce, "You are very stupid, how dare you da zaki rinƙa zagin wacce ta kai ta haife ki? Ku sauko falo ku same ni with immediately effect." We ware idanu Rashida ta yi ta ce, Rahmu, mun shiga uku, munafukar matan nan ta haɗa mu da yaya, shine yake zagi na wai mu same shi a falon ƙasa. Jiki na rawa suka shirya suka sauka ƙasa. Ganin Umma suka yi zaune a falo, dukkansu suka duka suka gaida mahaifiyarsu. Umma ta ce ku dubi agogo, yanzu ƙarfe nawa? Shiru suka yi. Aliyu ne ya daka musu tsawa ya ce tambayar ku ake fa, sai mitsi-mitsi kuke da idanuwa ba mai iya ba mu amsa. Rahamu, ke ma halin rashin ɗa'a kika koyo ko? To wallahi ba a gidan nan ba. Umma dai sai kallon su take bata ce ƙala ba. Rahmu ce ta ce kayi haƙuri. Rahmu ce ta ce kayi haƙuri Hajiya, don Allah ki yafe mana. Suna cikin magana ne wayar Hajiya yayi ringing. Ta ɗaga ta ga babbar ƙawarta ce Hajiya Sa'a. Ta ji tana kuka, hankalin Umma ya tashi, ta ce ‘yar uwa, ya na ji kina kuka? Ta ce Kabir zai kashe ni. Umma ta ce subhanallah, me Kabir ɗin yayi? Sai kuka Hajiya Sa'a take yi. Take yi. Take Umma ta ce Yarima, dubo min Isa a waje. Cikin hanzari ta tashi ta ɗauki hijabi suka wuce unguwar Festac. Aliyu ya ce Rashida, ke ce babba. Umma bata umarce ku da cewa duk weekend ku za ku rinƙa yin aikin gidan nan ba? Ta ce yaya a yi haƙuri, hakan ba zai kuma faruwa ba. Me yasa kike gaya wa mama mai aiki mugayen kalamai ɗazu a waya? Ta ɗaga to daga yau bana son haka. Ya ƙarasa maganar yana kallon su. Suka amsa to. Ya ce maza ku wuce kicin ku karɓi aikin a hannunta. Take suka shiga kicin suka fara girkin lunch. Hajiya Umma na isa gidan Hajiya Sa'a ta iske ta da wata inyamura da bebi a hannunta. Ko sallamar Umma bata amsa ba. Jin sallamar Umma ne yasa takwaranta Umma ƙarama 'yar Hajiya Sa'a ta fito a guje. Ta ce Umma na, sannu da zuwa. Suka rungumi juna suka wuce ɗakin Hajiya Sa'a kai tsaye. Tana shiga ta iske ta tana cin kuka. Ta ce ‘yar uwa, what is happening? Nan take ta tashi ta rungumi Hajiya Umma. Ita ma Umma ta kama kuka, suka yi kukan sosai. Sai Hajiya Sa'a ta ce ‘yar uwa, ƙarshen zamana a gidan nan ya zo. Umma ta zaro ido ta ce akan me? Ta ce ɗanki ne ya janyo ƙarshen zamana a gidan ubansa. Umma ta ce what? Cikin firgici. Hajiya Sa'a, ina zaune a ɗaki ɗazu na ji hayaniya a falo. Na fito na iske matan inyamurai su biyu da jaririya a hannunsu. Wai Kabir ne ya yi ma ‘yarta ciki, yanzu ta haihu shine ta kawo mishi matan shi da ‘yarsu. Umma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Albasa bata yi halin ruwa ba. Haba Kabir. Hajiya Sa'a ta ce kin san halin Alhaji, baya tolerating nonsense. Umma ta ce ina Alhajin yake? Ta ce da safen nan ya tafi Kaduna. Shi kuma Kabir ɗin fa? Ta ce na kira shi ya ce yana zuwa, har yanzu shiru. Umma ta ce ‘yar inyamuran ce na gani riƙe da bebin nan ko? Hajiya Sa'a ta ce ita ce. Ba su rufe baki ba sai suka ji muryar Kabir cikin faɗa yana cewa wetin carry you come to our house?
You better leave this house before I lose my temper. Take Hajiya Umma ta fito falo ta ce, "Kabiru, zo nan." Yana zuwa inda Umma take ya fashe da kuka. Hajiya Sa'a na isowa kanshi ta haushi da duka tana faɗin, "Kabir, ka cuce ni, ka cuci kanka." Take gidan ya hargitse da kuka. Suna cikin wannan hali ne suka ji woman police na sallama da suka ji woman police na sallama. Daga idon su ke da wuya suka ga Mrs. Onyema da police tana gaya wa police, "Yauwa, ga 'yarta nan, yau wata 10 kenan bata ga 'yarta ba." Hajiya Sa'a ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yar uwa, na shiga uku." Hajiya Umma ce ta ɗaga waya ta kira yayanta Alhaji Auwal da ke Abuja. Babban ɗan sanda ne. Take ta gaya masa abin da yake faruwa. Nan take ya sa boys ɗinsa suka kira Commissioner of Police suka bashi directives. Nan take sa aka bincika masa daga wani station ne aka tura woman police ɗin. Suna tsaye suka ji wayar police yana ringing. Tana ɗagawa ta ce, "I'm sorry, sir." Cikin sauri ta fice a gidan. Mrs. Onyema na mata magana ko tanka ta bata yi ba. To masu sauraro, lokaci ya mana halin su. A nan zan dakata, sai ku ci gaba da bibiyar mu don cin ci gabar wannan ƙayataccen labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana comment, sannan ku danna mana like. Ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Na gode.